Da mun ɗauka shaye-shaye yake sa wasu abubuwa, amma yanzu ma abun ya ban fara ba mu tsoro, wanda ma ba sa shaye-shayen sai ga suna aikata.
Babban masifa ce da ta shigo mana wannan yanki namu na arewa. Fatan sai dai addu'a Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya kawo mana ƙarshe.
Dangane da batun kisan gilla da wasu daga cikin marasa tsoron Allah kan yi wa al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, in dai kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da yadda waɗannan marasa tsoron Allah kan hallaka da dama daga cikin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To a sakamakon yadda ake ci gaba da samun irin waɗannan mutane a doron ƙasa a cikin al'umma, wasu daga cikin al'umman ne suka ba da shawarwari tare da jan hankali ga al'umma.
Sunana Muhammadu Hamisu Ilyasu, wanda aka fi sani da Hamisu Mai Kasuwar Bacci Katsina. Da farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan wannan babban masifa ce da ta shigo mana wannan yanki namu na arewa. Fatan sai dai addu'a Allah Ubangiji Subhanahu Wataala ya kawo mana ƙarshe. Amma alal hakikanin gaskiya, yana daga dalilin da ya sa wayannan abubuwan suke ci gaba da faruwa rashin yin hukunci ga wanda ya aikata wannan abu, ne ya zama izina ga waɗanda 'yan baya da wani mai niyyar yin wannan abu. Alal hakika, da a ce gwamnati tana zartar da hukunce-hukuncen da ake yankewa a kotuna, saboda muna da masaniya cewa akwai ɗimbin hukunce-hukunce irin waɗannan da aka yanke, har yanzu ba mu ga cewa an hukunta wani mutum ɗaya don ya zama izina ga 'yan baya ba. To matuƙar gwamnati za ta ci gaba da jan kafa akan irin wayannan abubuwa, to lallai kamar ƙara ƙwarin gwiwa ne ga irin wayannan ɓata garin don su ci gaba da aiwatar da wayannan munanan ayyuka.
To amma a naka ɓangaren, me yasa wannan lamarin ya fi yawa ne a arewacin Najeriya?
Eh, gaskiya akwai dalilai da dama, wayanda farko akwai ƙarancin tarbiyya, wanda sakaci ne wannan daga wurin iyaye. Duk da dai iyaye suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu, amma ya kamata su ƙara ƙaimi wurin tarbiyyantar da 'ya'yansu. Sannan akwai wannan masifa ta shaye-shaye da ta shigo mana wannan yanki, wanda yara suna shan abubuwan da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalensu, suna aiwatar da abubuwan da ba su ma san meye dalilin aiwatar da shi ba. Alal hakika duka wayannan abubuwa ne wanda iyaye da gwamnati za su haɗa hannu da gwiwa su ga cewa sun magance wayannan lamurra.
Sunana Ɗahir Mai Lemo. Kisan rai ba ƙaramin masifa ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Yana haddasa masifa a duk inda aka yi shi da ma inda ba a yi ba. Shi ke kawowa za ga abubuwan duk yana ya haɗa ko ina. Yanzu za ga kowa ko ina magana kenan, kuma abin za ga abin tausayi, abin babu daɗin ji, ba kuma ba daɗin ji dai. Masifin da yake faruwa a ƙasar mu kenan, shi yasa ƙasar mu ba ta zauna lafiya ba.
Wasu suna tunanin cewa rashin hukunci na daga cikin dalilin da ke haifar da irin wayannan matsalolin.
Gaskiya ne.
A naka ɓangaren, wani mataki ya kamata gwamnati ta ɗauka don daƙile wannan matsalar?
To gaskiya tsakanin da Allah, matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka, ko ka ba da shawara ba ɗauka ake ba, saboda hukunci ne ba a yi. In dai ba za a yi hukunci ba, za a ci gaba da yi, saboda abin za ka ga gashi nan abubuwan da yake faruwa duk sai ya zama labari. Ba ya faru ba a baya daban-daban, duk ya zama labari. Ga su nan babu adadi. A kanan ya faru, in ka kalli wannan Maryam Sanda ɗin nan, me ya faru? Ga shi aka ce an yafe mata. Duk wanda ya kisa kawai yafe mai ake yi.
Sunana Muhammad Awal. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matsala ba ma kusan ce ta zama ruwan ta zama ruwan ta ma zama. Saboda a wannan shekarar da muka fita na 2025, don gaskiya ni na manta ma, ba zan iya lissafa ma abin da ya faru na kusa na kutankucin irin wannan kashe-kashen mummunan kisa da ake wa mutane. Kuma abin nan yana damun mu ƙwarai da gaske. Da mun ɗauka shaye-shaye yake sa wasu abubuwa, amma yanzu ma abin ya ban fara ba mu tsoro, wanda ma ba sa shaye-shayen sai ga suna aikata. To ni na rasa rashin imani ne, rashin tausayi ne, a'a neman duniya ne, to duka dai mun rasa menene a ciki. Saboda wannan zaka ga yayi abun ma, kai da ka gan shi ka san ba duniya yake nema ba, amma kuma ya je ya aikata wannan abu. To sai ka rasa to ko ƙarshen duniya ne da aka ce in ta zo wasu abubuwa za su ta faruwa wanda suka wuce kwakwalwar mu. To shine dai ban sani ba, amma dai matuƙa wannan abu ya zama ruwan dare, kuma hukuma sai ta tashi tsaye, ba hukuma kaɗai ba, har da mu al'umma sai mun tashi tsaye wajen kiyayewa da addu'a da bayyana masu laifi. Duk mutumin da kaga yana wani irin sintiri ko yana wata ɗabi'a wanda baka yarda da shi ba, kai ko abokinka ne, tsakanin Allah ka laɓe ka gaya wa hukuma domin a bincika a wannan taimakon shi kai kuma kai ma ka taimaki kanka.
To ai dama masu iya magana kan ce duk wanda ya da kyau ya sani, in ma ka ƙi da kyan ka sani. Da fatan dai masu aikata munanan aiki irin wannan za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye. To Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya kare. Matsalan wannan kashe-kashe da ake yi lamari ne da kusan ce ya addabi al'umma a yankuna daban-daban. Su masu yin ya kamata su gane cewa daren daɗewa in ka kashe, kai ma za ka tafi inda ka kai wanda ya rasu ko ka kashe. Ubangiji Allah ya kiyaye.